إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة ما سكلم أو أن اللوكتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu 16 yau ga watan Ramadana na wannan shekara ta 1441 hijiriya da muke ciki, wanda ta yi daidai da 9 ga watan 5 na shekara ta miladiya 2020. Idan ‘yan uwa suna biye da mu ba su manta ba, muna nan dai a suratu Yunus alaihi salam, a inda za mu tashi a aya ta 99 da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar yana cewa law sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin. Wannan aya tana ɗamfare ne da ayoyi aya biyu na da muka karanta kafin ayar. Za mu ɗan ja baya kaɗan mu maimaita ayoyi, domin kaman jiya yanda na ce za mu maimaita ayoyin jiya biyu sai mu jona da ɗan domin mu ƙulla maganar. A jiya Allah Maɗaukakin sarki ya ce, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qaumu Yunus lamma amanu kashafna anhum عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna irin yadda mutane ba sa imani da Allah lokacin da suke da sarari, lokacin da suke da yalwa, lokacin da dama ta samu, sai su yi ta baɗala, su yi ta ɓarna, su yi ta shirme, su yi ta iskancinsu, su yi ta wulaƙanta addinin Allah da dokokin Allah. Sai ran da mutum ya shiga hannu ya ga mutuwa ƙarara babu makawa zai mutu, sai ya nuna shi a ranan ya bari, ya gyara, ya dawo hanya, ya daidaita. Bayan mutuwa ana zare ransa kenan. Shine a lokacin shi ma Allah baya karɓa. Na buga mana misali da mutane da Fir'auna da mutanensa, musamman ma Fir'auna. Na buga mana misali da ayoyin da Allah yake nuna haka mutane suke gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, falamma ja'ahum ba'asuna qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati fi ibadi. A wata aya Allah ya ce hatta idza ja'a ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak. Duk ɗabi'ar ɗan adam idan mutuwa ta zo masa sai ya tuna da a jinkirta masa ya fidda zakka, ya je haji, ya yi salloli, ya mai da amana, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah ce a lokacin da imani bai da amfani lokacin ne suke yi. To mun karanta waɗannan ayoyin, yanzu abin da za mu karanta shine za mu ƙulla. Allah sai ya buga mana misali ya ce sai dai mutanen wato annabi Yunus amanu, sukan da manzanninsa suka zo, annabi Yunus ya zo musu suka yi imani da shi, Suka yadda da shi, suka masa biyayya da ɗa'a lokacin da suke cikin yalwa. Allah ya ce to kashafna anhum azabal khizi, sai muka yaye musu azaba na tozarci irin wanda aka yi ma waɗancan da kaskanci a rayuwarsu ta duniya. Muka jiyar da su daɗi, muka shayar da su daɗi, muka sanya musu daɗi, suka rayu cikin aminci da kwanciyar hankali har lokacin da ajalinsu ya zo musu. Sai Allah ya tabbatar mana da wannan wato a cikin Suratu Safat. Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin, lalle annabi Yunus yana cikin manzannin Allah. Idh abaka ilal fulkil mashhun, lokacin da wato kalman abaka, lokacin da ya tasamma ya doshi wato wani jirgi, alfulkil mashhun, jirgin da aka masa lodi mai ɗimbin yawa, ko jirgin da aka masa overloading, aka sanya masa kaya, aka cika shi da kaya, aka makare shi da kaya. Annabi Yunus ya bar mutanensa ya tasamma wajen. Allah sai amfani da kalma abaka. Asalin abaka shine bawa ya guje wa ubangijinsa. Idan aka ce abaka al'abdu ko al'abdul abiq, bawa da ya gudu, ya guje wa ubangijansa, ya guje masa, ana kiran shi al'abdul abiq. Wato annabi Yunus alaihi salam anan, wato mutanensa ne suka ɓata masa rai, sai ya bar su. Allah ya ba shi umarni ya zauna da su. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ya aika shi zuwa ga mutum 100,000 ko sama da haka kaɗan, ya zauna da su, ya zamanto manzonsu. Wai sun ɓata masa rai kawai, sai ya gudu ya bar su ba tare da izinin Allah da ya ce ya zauna tare da su ba. Sai aka kamanta shi da bawan da ya guje wa ubangidansa. To amma da yake akwai girmamawa, akwai daraja manzo, sai malamai suna cewa wato iz abaka ilal fulkil, yayin da ya tasamma ya tafi, ya bar mutanensa kawai, ya tafi wajen me? Wajen jirgi. Wato sun kular da shi ya bar su, zai hau jirgi ya tsallake teku ya tafiyansa kawai ya bar su. Ka san mai wa'azi wani idan aka kular da shi ya ce ta kowa ma ya mutu, kowa ma ya mutu. Ka yi wa'azin a tsangwame ka, a zarge ka, a maka kaza, a ce an saye ka, an baka kuɗi. A'a, in kai shiru a ce an saye shi kuma an toshe bakin shi. In kai magana a ce an saye shi ne, an biya shi yayi magana. In kai shiru a ce an ba shi kuɗi ne aka ce kar yayi magana. Duk abin da ka gani da mai wa'azi zargi ne. A'a, an ba shi ne, a'a, ai an kira su an ba su ne, a'a, ko tsubu yayi ko an ba su kaza, kullum irin wannan. To a taƙaice da ya je ya bar su ɗin ba da umarnin Allah da ya ba shi izinin ya zauna da su ba, ya hau jirgi, shine iz abaka ilal fulkil mashun fasahama. Sai da aka je cikin teku sai aka ga jirgi ya zamanto wato kaya sun masa yawa, zai nutse kawai, ya zamanto overloaded, wato an ɗaura masa kaya fiye da yadda ya dace ya ɗauka. Yanzu jirgi yana cikin hatsari, zai nutse. Fasahama, sai aka yi ƙuri'a, aka ce to a yi ƙuri'a, wanda duk ƙuri'a ta faɗa kansa za a jefar da shi a cikin tekun, a rage lodin jirgi, a rage nauyin jirgin saboda mutane su tsira. Majoritin 'yan jirgin, mafiya yawan wanda suke jirgin su tsira, mutum ɗaya ya sadaukar da ransa kawai, amma sai wanda ƙuri'a ta faɗa. Fasahama, sai aka yi ƙuri'a, fakana, sai annabi Yunus ya zamanto minal mudhadin, cikin waɗanda ƙuri'a ta faɗa kansu, ya zamanto cikin waɗanda aka rinjaya ta hanyar ƙuri'a, bai ci ba. Shi kenan, dama yarjejeniyar shine a tura mutum a teku saboda jirgin ya rage nauyin da ba zai sanya shi ga hatsari ya halakar da al'umman da suke ciki ba. Sai aka jefa shi a teku, faltaqamahul hutu, sai ga wani ƙatoton kifi daga wani duniyar tekun Allah ya ba shi umarni maza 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 ya je ya cafe Annabi Yunusa, ya haɗiye shi ba tare da ya mai ƙwarzane ba, ba tare da ya kararraya ƙasusuwansa ba, domin duk wata dabba in za ta haɗe mutum sai ta kararraya shi, sai ta tattauna shi da haƙoranta. Wannan alhut shi ake kira whale, wani kifi ne da Turanci da ake kiran shi whale, yana da haƙori kamar zarto. Fincikan mutum yake ya tsinka shi, ya ragargaza shi, ya haɗe shi. Amma kifin na ya zo da umarnin Allah ce ko ƙwarza ne karewa Annabi Yunus, kuma ya haɗiye Annabi Yunus ɗin, kada ya kararraye ƙasusuwarsa. Ya zo ya haɗe Annabi Yunus kamar yadda Allah ya bashi umarni. Ya ce wa huwa mulim, yana mai abun zargi. Saboda menene aka zarge shi? Ya bar aikin da Allah ya bashi ya yi, ya ƙi discharging, ya yi discharging dutin da Allah ya bashi dai, aikin da Allah ya ɗora masa na wa'azi da kula da jama'ansa, ya bar shi ya tafi kawai ba tare da izinin Allah ba. Sai Allah ya zarge shi da wannan abin da ya yi ɗin. Falaula an kana minal musabbihin, da ba don Annabi Yunus dama can a rayuwansa mutum ne mai yawan bauta wa Allah, mai yawan tsarkake Allah, mai yawan ambaton Allah subhanahu ta'ala, mai yawaita ibada da kaɗaita Allah, da ba don ya kasance haka ba, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, da ya zauna a cikin kifin nan har ranan da za a yi tashin alkiyama. Waɗansu malamai suna ce falaula an kana minal musabbihin, da ba don da ya shiga cikin kifin ba, da ya shiga cikin kifin sai can sai ya motsa, ya kaɗa kafan shi, ya motsa jikin shi, sai ya ji shi garau. To dama ya saba nafila, kawai sai ya tashi ya fara kabbara, kawai kabbara ya fara nafilfil saboda jirgin ƙato ne. To da ba don wannan tasbihin da ya ta yi a cikin kifin ba, ko kuma waɗansu malamai suka ce kifin na haɗe shi sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya gano kuskurensa, abin da ya same shi ɗin nan fa bima kasabat yadahu ne, abin da ya same shi ɗin nan shi ya janyo wa kansa. Sai a take ya yadda kawai cewa laifinsa ne, ya ce la ilaha illa anta subhanaka, babu abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah, subhanaka ka tsarkaka, inni kuntu minaz zalimin, ya Allah ni na zalunci kaina. Da ba don wannan tasbihin da yi ba, Allah ce da mun bar shi a cikin kifin nan ya rayu har ranan da Allah zai tada kiyama. Allah ce da yawan wannan tasbihin dama can ya saba yi a rayuwarsa lokacin da yake cikin yalwa, ba wai dama baya ambaton Allah ba ne sai da ya shiga wannan kuncin, dama ya saba. Allah ce fa nabadnahu bil ara'i, sai muka umurci kifin na ya je ya amayar da shi a ƙasa, wata ƙasa, filin ƙasan da babu gini babu shuka a wajen, shine al'ara, al'ardu lati la bina'a fiha wala nabat, fili kawai saura da babu ciyawa babu gini babu tsiro. Wa ambat, ya ce fa nabadnahu fil ara'i wa huwa saqim, a lokaci yana cikin rashin lafiya da muka tsiro da shi, da muka ce kifin ya amayar da shi. Waɗansu malamai suka ce ya zai fito yana marar lafiya kuma bayan Allah ya umurci kifin ya kare shi ya haɗe shi cikin aminci, irin yadda Allah ya umurci wuta ta zamanto bardan wa salaman ala Ibrahim, ko kuna bai yi ba. To ya aka bayan kifin ya amayar da shi ya zamanto wato bai da lafiya, bayan a ce ko ƙwarza ne kar a masa, kuma kifin kar ya abin nan ɗin shi kakkarya shi, to ya zamanto wa huwa saƙi. Waɗansu malamai suka ce da kifi a mayar da shi ya zamanto yana cikin rauni, jikin shi ya lagwance saboda an haɗiye shi ma malam, jikin shi ya lagwance. Allah ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai muka tsiro masa wato da tsiro bishiyoyi, wato tsiro na kabewa. Al yaqtin a nan shine alqura, alqura shine kabewa. Ya riƙa cin kabewa, yana dafa kabewa, yana ci, yana ci, yana ci, ya zamanto ya bulbul, ya samu lafiya. Ashe kabewa ma malamai suka ce tana da fa'ida matuka a jiki idan da mutum zai je ya duba. Saboda haka ina kira ga iyayenmu mata da jama'armu, Kar mu bar wannan kabewar, kar mu bar wannan kabewar da aka saba mana fate da ita, ko a mana fatenta zalla, ko kuma a riƙa sanya ta a miya ko a taushe. Kabewa tana da amfani ƙwarai da gaske. Ta ita ne Allah ya fito ma Annabi Yunusa da ita, ya ci ya samu ƙarfi da lafiya. Ku tambayi malamanmu na magungunan gargajiya irin su Sheikh Salihun Nur, Dr. Salihun Nur na Kano, Salihun Nur, Malam Nura Saleh, a tambaye shi. Su Malam Abdullahi nan na Almanar masu ba da magani, a tambaye su. Duk waɗannan abubuwan ‘yan uwanmu malamai sun karanta su ƙwarai da gaske. Da yawa suna posting ‘ya'yan itace na gargajiya masu amfani da shuke-shuke. Allah Ubangiji mana muwafaka. To yanda su waɗannan, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya mu'amalanci Annabi Yunus kenan. To abin da nake son in nuna mana, shi Fir'auna a rayuwarsa gaba ɗaya, a daman da Allah ya bashi, kana minal mufsidina ne, ɓarna ce ya yi ta yi a rayuwarsa. Wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Barna ne da ɗagawa da kisa kai da saba wa Allah da shirka da cewa shine Allah, shine gaba ɗaya akan wannan Fir'auna ya tafiyar da rayuwarsa. An tura masa annaba guda biyu, Annabi Musa da Annabi Harun, sun masa wa'azi, sun nuna masa ayoyi, sun nuna masa kaza, ya kawo ‘yan sihirinsa, an gwabza da su, Annabi Musa suka yi nasara, ‘yan sihirin nan suka musulunta, suka bi Annabi Musa. Fir'auna ya ce ba su isa ba, sai ya halakar da su, ya yi ɓarna, ya yi ɓarna. To duk rayuwansa da ya tafiyar da ita akan ɓarna ne, sai da aka so die minute, ƙurarren lokaci da mutuwa ta zo masa, ya sha ruwa, ran ya zo fita, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslim. Yace yau na musulunta, na imani da abun nan da wannan ɗin nan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi karɓan tubansa. Ai shi ma ruwa ne, ai shi ma ruwa ne ya haɗe Fir'auna, ai shi ma a ruwa ne ya faɗa. Shi ma Annabi Yunus, ai shi ma a ruwa ya faɗa, shi ma ruwan ne, Fir'auna ma ruwa. Me bambancin su? Shi wannan da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ai ya ce la ilaha illa anta. Fir'auna ma ya ce ai amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Wajen la ilaha illa alladhi amana bihi, shi ma ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Me yasa aka karɓa Annabi Yunus nashi, shi Fir'auna yaki? Shi Annabi Yunus a rayuwarsa gaba ɗaya kana minal musabbihina ne. Allah bai ce kana minal mufsidina ba. A rayuwarsa da damansa da yalwan lokacin da Allah ya bashi gaba ɗaya, a mutumin kirki ne, mai takawa, mai tsarkake Allah, mai tasbihi da ibada. Shi yasa da ya shiga kunci a nan ya kira Allah, sai Allah ya tuna da shi. Shine hadisin manzo Allah da yake cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka riƙa tuna Allah a lokacin da kake da lafiya, kake da sukuni, kake da yalwa, kake da hali, ka samu wannan daman ka bauta wa Allah, ka tuna Allah, ka ɗanfare wa Allah, ka liƙe wa Allah subhanahu ta'ala, kada ka mance da shi. Ran da ka shiga wahala, Allah zai tuna da kai. Amma idan ka bijire wa Allah a lokacin da kake dama, ka zo nan yanzu ka shiga kunci ka kira Allah, to dama muryanka ba a ma santa ba. A wani hadisi, idan bawan Allah na kirki na ƙwarai mai bauta Allah ya shiga matsala yana kiran Allah, mala'iku za su ce ya Allah, bawan nan naka da ya saba ambatonka, yana tsarkake ka, yana kiran ka ɗin nan, ya fa shiga wata matsala yanzu, ya ɗaga murya yana neman taimako. Allah ce ku kai mai taimakon gaggawa. Amma dama can a rayuwanka kai kuma baka ma san Allah ba, baka ambaton shi, mala'ikun ma ba su san muryanka ma ba, ba sa ma jin muryanka. Sai ka shiga matsala sai ka ɗaga murya, ba su dama ba su san muryan ba, ba za su faɗa Allah ga wani ba. Yanzu ko kai ne ka je ka samu mutane biyu ko uku, 'yan sanda sun tsare su, an sa su a bayan kanta. Ai wanda ka sani ne za ka ci a baka belin shi. Ka san shi, ka san halayen shi, ka san ɗabi'un shi, cewa mutumin kirki ne, Ba mummunan abin nan ba ne. Nan ne saboda ka san shi, shi kadai zaka ce a baka belin shi, saboda baka san sauran ba, baka taba ganin su ba, baka san halin su ba, baka san ɗabi'un su ba. To haka nan idan agajin gaggawa na Allah ya zo, mala'iku suna kai muryan wanda ya saba kiran Allah a rayuwansa ne. Wanda bai saba ba, su ma ba su saba jin muryan ba dama. Don me da ba su san ka ba, don me za ka yi ihu su kula ka? To a takaicin takaicewa, idan ka kula da Allah lokacin da kake yalwa, ka shiga kunci, Allah zai tuna da kai. Idan ka mance da Allah lokacin da kake yalwa, ka shiga kunci, ka kira Allah, shi ma zai mance da kai. Wannan shine bambancin Fir'auna da Annabi Yunus alaihi salam. Dukkan su dai ruwa ne suka fada. Wannan ruwan ya zamanto ajalinsa, wannan kuma ruwan ya zamanto rahama a gare shi. Fir'auna, dalilin da ya sa ruwan ya zamanto bala'i, halaka a gare shi, kana minal mufsidina ne. Duk da cewa ya kira sunan Allah, amma majority rayuwar shi kana minal mufsidina, Allah bai kula shi ba. Wannan kuma kana minal musabbihina, duk rayuwarsa yana tsarkake Allah, shi yasa da ya shiga kunci yanzu Allah ya tuna shi. Waɗannan ayoyin sai suka ƙara, hadisin manzo Allah ya ƙara haskaka su: in ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am, mu ci gaba. Ka ja ayoyin ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da dukkan halittun Allah, mutanen da suke doron ƙasa, da Allah ya shirye su zuwa ga tauhidi, da babu kafiri, babu mushriki, babu munafiki, gaba ɗaya da Allah ya shirye su, ya sanya su musulmai ne gaba ɗaya. Afa anta tukrihun nasa? Yanzu da Allah bai so hakan ba, ya Muhammad, ya sanya waɗannan mumunai, ya sanya waɗancan kafirai, yanzu kai kana gani, ya Muhammad, ka isa ka tilasta mutane hatta ya kunu mu'mini? Ka isa ka tilasta mutane dukkan su sai sun yi imani? Shi yasa duk yanda ka buga, waɗansu dole ma ka bar su kawai. Duk yanda ka buga dole ka bar su, Allah bai nufe su da imanin ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka isa ka shiryar da wanda kake so ba, ya Muhammad. Allah shine mai shiryar da wanda yake so. Naka kawai kai passing musu message, ka miƙa musu saƙon Allah, ka isar musu da saƙon Allah kawai, ka gama kenan. Allah ce, wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Bai yiwa ga wata rai ta karɓi shiriyar Allah sai da izinin Allah, domin Allah shine zai buɗe ƙirjin mutum, shine zai so shi da shiriyan, shine zai karkato da hankalinsa, shine zai sauƙaƙa masa addinin musulunci, ya buɗe idonsa ya nuna masa gaskiya, ya buɗe kunnen ya jiyar da shi gaskiya, ya buɗe zuciyar ya yalwata ta yadda za ta karɓi gaskiya. Kamar yadda Allah ya ce, wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fi sama, kadhalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Wanda Allah yake son shi da shiriya, sai ya yalwata zuciyarsa, ya yalwata kirjinsa, sai ya sauƙaƙa masa karɓan musulunci kawai. Wanda Allah bai nufe shi da musuluncin ba kuwa, sai Allah ya sanya wato musulunci ya riƙa jin takura a zuciyarsa kawai. Duk lokacin da ya ji azumi ya zo, duk lokacin da ya ji an kira sallah, duk lokacin da ya ji wani abun Allah, ya kaga zuciyarsa na samun takura da kunci da tsukewa, kamar mutumin da yake hawa sama, bai so. To Allah shine mai yalwatawa. Da Allah ya ga dama sai ya yalwata zukatan mutane gaba ɗaya, sai su karɓi musulunci. Ya mama, duk yanda aka yi ba za ka iya ba. Da Allah Maɗaukakin sarki ya so, da ya shirye su duka. Babu ran da ya isa ya yi imani sai Allah ya so. Wa yaj'alu rijsa ala alladhina la ya'qilun. Allah sai ya sanya bata, ar-rijsa, sai ya sanya bata, ya sanya sharri, ya sanya kiyayya ga addini, ala alladhina la ya'qilun, ga wanda ba su da hankali. Na'am. Allah ce, qul inzuru, ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka faɗa wa mutanenka, unzuru, ku duba mana, madha fi samawati wal ardi, ku duba sammai da ƙasai, me za ku, menene ba kwa gani na ayoyin Allah?
Na ayoyin Allah da zai sa ku yi imani da Allah. Ku duba sama, za ku ga taurari, za ku ga wata, za ku ga rana, ku ga hasken rana, ku ga hasken taurari, ku ga hasken wata, ku ga yadda suke ɓacewa suke zuwa. Ku duba sammai yadda take da girma, ku duba kaza, ku duba kaza. Ayoyin da za su taɓa zuciyarka su sa ka yi imani da Allah, in kun duba sama ma kawai ta ishe ku. A antum ashaddu khalqan ami sama banaha? Ku kuka fi tsananin halitta ko kuma sama ne da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta? Sannan ku duba ƙasa mana. ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Ku duba inda muke tsage ƙasa, yadda take daskarewa, ta ƙeƙashe, ba za ku iya tona ta ba da rani, da damina kuma ga ta nan. Ku duba ayoyin Allah, ku duba duwatsu, ku duba bishiyoyi, ku duba mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari yadda suke rayuwa a doron ƙasa. Ku duba iska yadda take kaɗawa da ciyawa da fulawoyi kala-kala. Ku duba mana, ai akwai abin da zai sa ku yi imani. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وما بث فيها من كل دابة وتصريف الرياح المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون، ko لآيات لأولي الألباب. Ayoyi ne gaba ɗaya, ku riƙa dubawa mana. Amma duk da haka fa, wama tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Wallahi ayoyi, duk da ɗimbin ayoyin da suke doron ƙasa da sammai, wato ba sa amfanan qaumin la yu'minun. Haka nan ma wan nuzuru, duk da yawan manzanni da masu gargaɗi da masu wa'azi da muke ta tura wa mutane da ayoyin Allah ga sunan da muke nuna musu a sama da ƙasa, amma wallahi ba sa amfanan mutanen da Allah bai so su da imani ba. Na'am.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا، كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah ya ce musu, hal yantaziruna, yanzu ai ba abin da suke jira kawai. Mun turo annabawa ba iyaka, ga ayoyinmu mun nuna musu a sama da ƙasa, ga na karantawa, duk sun yi su yi imani. Yanzu ba abin da suke jira illa misla ayyamin ladina khalaw min qablihim, sai dai irin bala'i da musiba da halakarwa da ta shafi waɗanda suka rayu gabaninsu. Shine kawai yanzu suke dakun jira. Babu wani gaskiya da za a kawo musu bayan wannan. Abinda suke daku da zaman jira kawai yanzu ita ce halaka da azaba irin wanda aka azabtar da mutanen da suka gabace su. Kul, ka gaya musu ya Muhammad, fantaziru, ku je ku dakata kaɗan na sauraron azaban Allah, inni ma'akum minal muntazir, ni ina tare da ku, ni ma ina sauraro yadda za a yi da ku. Summa nunajji rusulana, idan muka zo da azabar, muka zo halakar da su ɗin, Allah ce sai mu tseratar da rusulana, manzanninmu, wallazina amanu, da wanda suka yi imani da su, suka yadda da su, suka karɓi saƙonsu. Kazalika, Allah ce yanda muke halakar da kafurai mu tseratar da manzanni da mumunai, haqqan alaina, wani haƙƙi ne a kanmu, in ji Allah, nunjil mu'minin, na tseratar da mumunai daga azabar Allah da halakar Allah idan ta zo. Na'am.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Allah ɗaukakin sarki ya ba wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama umarnin cewa, Ƙul ya ayyuhan nas, ka kira mutanenka ya Muhammadu da wato babban murya, ka ce musu, in kuntum fi shakkin min dini, idan kuna shakkan addinin nan na musuluncin da na zo muku da shi, kuna shakkan wannan saƙo na Allah da wahayin da na zo muku da shi, ba ku yadda da shi ba, kun cije kun ci gaba akan kafurci, ba za ku bai imani kawai ba, to daga yau a raba gari. Ina shelanta muku, ina tabbatar muku ga matsayata, ga matsayina, ga matakin da na ɗauka wa kaina. Fala a'budu alladhi ta'buduna min dunillah, ba zan taɓa haɗa kai da ku ba in bauta wa ababen da kuke bauta wa na gumaka koma bayan Allah ba. Ba za a haɗa kai da ni a yi wannan ba, ba za a haɗa kai da ni a yi shirka ba, ba za a haɗa kai da ni wajen bauta ma wani Allah ba, ba za a haɗa kai da ni wajen fusata Allah ba. Saboda haka ina tabbatar muku har in mutu, walakin a'budullah alladhi yatawaffakum, ni ina nan a tsaye a kafe, zan bauta wa Allah maɗaukakin sarkin da rayukanku suke hannunsa, kuma shine mai kashe ku. Wannan Allah shi zan bautawa, amma ba zan bauta ma wanda ba zai kashe ni ba, ba zai iya kashe ni ba, ba zai ma cutar da ni ba, ba zai amfane ni ba, ba wata barazana ba ne shi a gare ni, ba wani abin amfani ba ne a gare ni. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma an umurce ni, Allah nan nawa ya umurce ni in zamanto cikin masu yin imani da shi, cikin masu kaɗaita shi, cikin masu bauta masa, ba masu yin shirka da shi ba. Allah ce wa an aqim, bayan ka barranta daga gare su ya Muhammad, ka fita harkansu can, to a aqim waje haka liddini hanifan, ya Muhammad ka seta rayuwarka, ka seta mu'amalarka, ka daidaita rayuwarka da mu'amalarka gaba ɗayanta liddini hanifan, ga addinin Allah wanda yake tatacce da barin shirka, tataccen da bayi da shirka. Ka daidaita kanka a kan shi, ka saita kanka. Wala takun minal mushrikin, kada ka yadda ka kasance cikin masu haɗa Allah da wasu. Na'am. Wala tad'u min dunillah, kada ka kuskura ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka kira wani Allah, bi ma'ana ka bauta ma wani Allah wanda la yanfa'uka, bautan da zaka masa ɗin ba zai ma amfane ka ba, wala ya durruka, haka nan da zaka bijire masa ka kafurce ma wannan gunkin ka ƙi bautata masa, ba zai iya cutar da ka bai ce to za mu haɗu kenan, la tun da ka ƙi bauta mu za mu haɗu, sai na gama da kai, sai na kashe ka, sai na jefa ka a wuta. Bai da wuta, bai da aljanna. Bauta masa ba zai amfane ka da komai ba. Duk mai bauta wa gunki shi ke bauta wa magunkin. Duk mai bauta wa gunki, wato gunkin ma ya fi moransa, domin za ka wanke gunkin, za ka goge shi in yayi ƙura, za ka shafa masa mai, za ka zo ka yi goge-goge, ka tsaftace inda kullum kai kake masa hidima, maimakon shi ya ma hidima. Fa in fa'alta, idan ka kuskura ya Muhammad, ka kuskura ka bauta ma wani Allah, ka bauta ma gumakan nan, to innaka idhan min adh-dhalimin. Lalle ya Muhammad ka tabbata ka zalunci kanka da shirka, domin inna shirka la zulmun azim wal kafiruna humuz zalimun. Ka zalunci kanka irin zalunci na shirka, irin zalunci da yake fidda mutum daga musulunci. Wato umurni ne ga annabi, ai annabi ba zai yi ba, Allah ya kare shi ai. Amma me yasa ake ce annabi? Duk abin da yake umurni ne ga annabi a irin wannan, umurni ne ga mabiyan annabi.
Wato ana nufin ni da kai, tunda an hana annabi yayi, to kai fa da kake cewa kai waliyi ne, da kake cewa kai wani abun wani kutubi ne, da kake cewa kai wani abun nan, annabi an hana shi. To ina ga wani, wa ya kai darajar annabi a duniya? Ka bauta wa Allah, ka seta kanka kawai akan addini, ba bidi'a babu shirka, ba bidi'a babu shirka, shine kawai hanyar tsira. Allah Ubangiji mana muwafaka. Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله، وهو خير الحاكمين.
Na'am. Allah ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, ya Muhammadu, idan Allah ya nufe ka da wata cuta, ya wato ya abun nan ya shafe ka da wata cuta ta yunwa, cuta ta jiki, ta annoba, ta rashin lafiya, to fala kashifa lahu, babu wanda ya isa ya yaye maka wannan cutan. Duk duniya da za su haɗu, idan Allah ya nufe ka da wata cuta sai ta same ka, wallahi sai ta same ka. Kuma Allah ce babu makhalukin da ya isa ya yaye wannan cutan illa huwa, sai shi Allahn da ya saukar da ita, ya sa ta kama ka, ya sa cutan ta taɓa ka, shi ne kawai zai yaye ta. Allahu Akbar. Wannan aya ta yi daidai da irin yanayin da muke yanzu na corona. An buga, ƙwararru sun buga vaccine, har yanzu an ce ba a samo maganin ba. In an ce an samo, ta juya ta riɗike. Yanzu duk vaccine, duk alluran bature, duk alluran da zai zo daga China, duk alluran da zai zo daga Italy ko America, duk allura, duk wani magani ko na gargajiya, idan Allah ya nufi cuta za ta kama ka, sai ta kama ka ɗin, kuma babu wanda ya isa ya warkar da kai. In ka sha maganin ma, ba maganin ba ne yake da tasiri bisa kansa na warkar da kai, illa bi iznillah. Maganin ma sai Allah ya so ya yi aiki har ya warkar da kai ɗin. Subhanallah. Haka idan Allah ya nufe ka da yunwa, kamar yadda Allah ya rantse sai ya jarrabe mu da wannan. Lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, yunwa. To la duk yanda Allah ya jarrabi al'umma da yunwa, babu wanda isa ya ciyar da su su gamsu, babu wanda isa ya kosar da kai. Shi yasa kake ganin ake imauce, ake birkicewa. Allah ya jarrabi al'umma da yunwa, ya jarrabe su da mutuwa, ya jarrabe su da tawadan dukiyoyi a wannan lokacin. Ba inda jirage suke aiki suke tashi, ko motoci ko aikin gwamnati. Ya jarrabe da tsadan kaya, babu ma kayan abincin gashi nan, da mutuwa duk gasu nan. Maimakon a koma ma Allah, a sunkuya, a yi ta addu'o'i, sai wannan ya zagi wannan shugaban, wannan ya zagi wancan gwamna, wannan ya la'anci wannan, wannan ya tsine ma wannan, wannan ya ce an ƙiya bani abinci, wani ya ƙiya bani abinci, ga abin da aka bani. Mun ji ɗan adam zai baka, amma wa za ka fara roƙa ka kaskantar da kai ka gama? Ai Allah baya dunkulo abu ya jefa maka, ta ɗan adam yake turowa.
Ya ce ya ibadi, a hadisul qudus ya ce innakum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Ya ce ya ku bayina, wallahi dukkan ku wata ne. Gwamna na cikin bawan Allah, bayin Allah. Shugaban ƙasa na cikin bayin Allah. Sanatoci suna cikin bayin Allah. Yan House of Reps suna cikin bayin Allah. Yan majalisa suna cikin bayin Allah. Ciyamomi suna cikin bayin Allah. Manya manzan masu kuɗi suna cikin bayin Allah. Duk wani hamshaki mai kuɗi bawan Allah ne. Amma Allah ya ce hatta shi in ma kai manyunwaci ne, in ji Allah, sai wanda na ciyar shi ne ƙosashe. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwanku da abincinku da loman tuwonku da abun shanku, ku neme shi kai tsaye daga wajena, in ji Allah, ut'imkum, ni ne mai ciyarwan da ba a ciyar da ni. Ladhi yut'im wa la yut'am. In ku yaka zan ciyar da ku. Haka Allah ya ce. To yau gashi da Allah ya jarrabi al'umma, wannan ya tsine ma wannan shugaba, an bauɗe, an ɗimauce, an ɗauke abun cewa daga Allah ne kawai, sai a tsine ma wancan, a tsine ma wancan, a tsine ma wancan, a tsine ma wancan. Ba a turo kuɗi ba, ba a turo biliyoyi ba, ba a bamu ba, ba a yi kaza ba, a'a wane ai matsiyata ne, wannan ciwo makarya ne, ana yin shi don neman kuɗi. Don girman zatin Allah, idan shugabanni da gwamnoni suna son kuɗi, duk biliyan 20 da aka turo, biliyan 21 da aka turo taimako, ko biliyan 25 da aka turo daga ƙasashen waje, don Allah wannan ne gwamnatoci za su raba su yi kuɗi? In ana son kuɗi, fi sabilillahi mu riƙa yin adalci. Wane ne taskokin jahohin suke hannunsu? Su ne. Sai a yi ƙarya don a hana ibada, don a hana salloli. Wa yake ɗan shekara 100 da ya taɓa ganin an rufe masallatai in ba wannan jarabar da ta zo ba? Suna yi don su kuɓutar da kansu daga Allah ne, kar Allah ya tambaye su sun yi sakaci wa al'ummansu. Mu riƙa adalci idan muna magana, mu roƙi Allah, mu koma ma Allah subhanahu wata'ala. Wallahi dukkansu ba za su iya ciyar da kowa ya ƙoshi a gida ba. Dama haka sunnar Allah take. Me yasa ake zakka? Me yasa ake fidda abun zakkan fidda kai? Me yasa ake fidda zakka ta wajiba? Don dole kawai akwai masu buƙata talakawa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Haka can wa in yuridka bi khairi, idan Allah ya soka da lafiya da arziki da wani alkhairi, fala radda li fadlihi, babu wanda isa ya tunkuɗe abin da Allah ya nufin zai same ka. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Allah yana samar da cutan ga wanda ya so cikin bayinsa, ya samar da arziki da zaman lafiya da alkhairi ga wanda ya so cikin bayinsa. Ba wanda yake cewa Allah a bama wannan a hana wannan. Wa huwa al-ghafuru, shi Allah mai gafara ne, ar-rahimu mai rahama ne. Kul, ka ce ya Muhammad, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Yanzu fa gaskiya ta ƙare, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku, na gama isar muku da gaskiya, na gama nawa aikin kawai. Famanihtada, wanda ya karɓi shiriya, ya zaɓi shiriya, to fa inna ma yahtadi li nafsihi, don kansa. Shiriyan don kansa ne, amfanin shiriyan don kansa ne, shi zai ji daɗi. Wa man dalla, wanda ya bijire, ya juya baya, ya zaɓi ɓata, ya zaɓi halaka, fa inna ma yadhillu alaiha, sakamakon ɓatan zai koma kan shi ne. Wa ma ana alaikum bi wakil, ni ba mai tirsasa muku ba ne, ni ba wakilinku ba ne. Wattabe, Allah ya ce ya Muhammad, tunda ka isar musu, ka gama komai, to ka dawo kai, wattabi ma yuha ilaika, ka dawo ka natsu, ka kintsu, ka riƙa practicalizing, ka riƙa ɗabbaka, ka riƙa aiwatar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka na wahayi. Wasbir, kuma ka yi haƙuri wajen bin dokokin Allah ɗin, ka yi haƙuri wajen ibada, ka yi haƙuri wajen bin umarnin Allah, ka yi haƙuri game da tsangwaman kafirai da zage-zage da bakantawa da kafirai suke maka. Duk ka yi haƙuri hatta ya hukuma Allah, har ranar da Allah zai tada ku yayi hukunci a tsakaninku, shine gobe kiyama. Wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafi alkhairin wato mai hukunci, mai hukunta tsakanin bayinsa. Wannan shine ƙarshen suran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa Allah da ya tsawaita rayuwa, ya nuna mana farkon suran nan, kuma ya nuna mana ƙarshen ta. Allah Ubangiji ya raya mu zuwa gobe mu shiga sabuwar sura. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu karanta tambayoyinmu na yau. Tambayar mu ta yau ta farko ita ce, mai ita yana ce, malam a taimaka mun, gabana yana yawan faɗuwa a duk sanda zan yi wani abu.
Ka riƙa yawaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka riƙa karanta su amanar rasulu, su falaki da su nasi da kuma ayatul kursiyu. Idan abun ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, ka je ka ga masu ruƙiya na sahihan masu yi da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, ka je ka same su, wataƙila akwai shaidanu a tare da kai. Allah Ubangiji ya sa a dace. Tambaya ta biyu, mai ita yana ce, assalamu alaikum malam, ina hukuncin musulmin da yake kafirta musulmi ɗan uwansa musulmi? Bai dace ba. Kafirta musulmi bai dace ba, ba tare da wata hujja ba. Ko da mutum ya yi abun kafurci, to sai an sanar da shi, an ilmantar da shi, wani ga abin da kace, ka san hukuncin shi, ka san matsayin shi kuwa? Ya ce eh, na sani kuma ina yi, ba zan janye ba. To kafin ya zama to kafiri ɗin. Kafurta mutane ba ɗabi'an musulmi ba ne. Akwai abubuwa guda 10 na waƙidul Islam wanda ake kiransu abubuwan da suke warware addinin musulunci. Mutum yana iya furta kalmar kafurci amma shi ba kafiri ba ne, don bai san abun ba ko kuwa bai da niyya. Wannan shine, sai an auna an fahimtar da mutum da kyau. Tambaya ta uku, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda yake yaɗa jita-jita a yanar gizo? To babu shakka zai gamu da fushin Allah kuma zai ɗauki lodi mai ɗimbin yawa. Duk wanda ya yanke hukunci akan wannan yaɗa jita-jitan da ya yi, to wallazi tawalla kibarahu, shi da ya wato jibinci babban wannan zunubin, lahu azabun alim, yana da azaba mai girman gaske. Gwargwadon yadda mutane suka aiwatar da wannan jita-jitan, gwargwadon zunubansa. Saboda haka an hana musulmi ya yaɗa abu ba tare da ya tantance gaskiyan abun ba. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kada ku, idan kuka ji wani labari, to kada ku yadda ku yaɗa shi sai kun nemi bayani da haƙiƙanin yadda yake, domin kar ku yaɗa wani abin da zai tada hankalin mutane a shiga ruɗu har a zubar da jini, ku zo kuna nadaman abin da kuka aikata. Wannan shi ne. Saboda haka yanar gizo kam ai ta zamanto bala'i ga waɗansu, ta zamanto musiba ga waɗansu, ta zamanto halakan waɗansu. Gaskiya tsakani da Allah, ba girmama babba, ba girmama na gaba, ba tausayawa na ƙasa, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutunci wannan, malami bai kuɓuta ba, shugaba bai kuɓuta ba, basarake bai kuɓuta ba, mutum bai kuɓuta ba, musulmi bai kuɓuta ba, mumini bai kuɓuta ba, jafa'i kan jafa'i. Shi yasa dole a tsaurara matakai. Ina kira ga gwamnati su tsaurara matakai akan wanda suke cin zarafin mutane da al'umma haka sidda akan wannan social media din. A yi hattara. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Amma alkhairi ne ga wanda ya kyautata mu'amala da shi, zai yaɗa nasiha, zai yaɗa aiki alkhairi, zai fassara wata aya, zai aika wani hadisi, zai ƙari al'umma na duniya duk suna gani. Tambaya ta gaba, mai ita yana ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda bai samu sallar juma'a ba har tsawon sati 3? Wanda bai samu sallar juma'a har tsawon sati 3, saɓanin irin yanayin da muka shiga, domin yanayin ba haka kawai aka bar sallan juma'a ba, an bar shi ne saboda kare rayuka, an bar shi ne saboda maslahan al'umma. Wani al'amari ne ya taso, yanda mai ciwon kuturta in ya bar masallaci, ko wanda ya ci albasa ko abin nan ya bar masallaci, ko mai gadin da in ya bar inda yake gadi ranar juma'a dukiya za ta salwanta ko rayuka za su salwanta, mu shari'ar musulunci ta ce mai gadi gaba ɗaya an sauke masa sallan juma'a. Sallan juma'a bata wajaba a kan shi ba, matukan in ya bar inda yake gadi dukiya za ta halaka ko rayuka za su salwanta, an soke masa sallan juma'a. Sai dai in su biyu ne ko su uku sai su riƙa shifting, waɗannan su zo wannan juma'an, waɗannan su jira juma'a mai zuwa waɗancan su zo. Amma irin wannan yanayin da muke ciki, ba wai haka siddan ba ne kaki zuwa ai, ba wai haka siddan ba ne ni limamin da nake huɗu ba nake huɗu ban haka siddan, saboda menene? Kare rayuka. Ba haka siddan ba ne Shugabannin da suka ce a rufe ɗin suka faɗa saboda tsaban su maƙiyan Allah da manzan Allah da addinin musulunci ba ne. Saboda haka, haka da gangan kai ba matafiyi ba ne, ba mai gadi ba ne, ba marar lafiya ba ne, ka ƙi juma'an ƙememe, to shine malamai suka ce mutum ya kafurta. Waɗansu malamai suka ce wannan cewa ya kafurta ma ana yi ne kawai don tsoratarwa ne kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Saboda haka kada ku yadda ku auna yanzu situation inda ake yanzu, ku auna shi da irin lokacin da ake zaman lafiya haka kawai. Allah mana muwafaka. Tambaya ta gaba mai ita yana ce, "Assalamu alaikum malam, menene hukuncin mai maimaita sura ɗaya a sallah? Bai iya sauran surorin ba ne?" Shine tambayan kenan. Idan bai iya waɗansu surorin ba sai wannan suran, to babu laifi. Idan ya iya waɗansu surorin, sai ya karanta kowace sura. Wannan shine. Tambaya ta gaba, "Assalamu alaikum malam, mutum ne yake saɓo amma baya shirka kuma baya cin haƙƙin wani, sai ya rantse da Allah ba zai sake aikatawa ba, sai kuma ya aikata. Don Allah malam, menene mafita?" To ana son lokacin da mutum ya yi alkawari wa Allah ya rantse ba zai sake aikata ba, a samu har zuciyan shi haka ne. Amma don ka yi alkawari ka ce ba za ka sake aikata saɓo ba, ka rantse ba za ka aikata ba, wannan baya nuna ka zamanto ma'asumi. Ma'asumin da baya saba Allah su ne mala'iku, su ne annabawan Allah. Amma ɗan adam yau da gobe, ko ka tuba da tsakaninka da Allah har zuciyanka kace ba za ka sake aikata ba, ka ƙuduri wannan niyan, bayan watanni, shekara ɗaya, shekara, ka sake aikatawa, wannan ba zai ture wancan tuban naka da kai ba. Ya tabbatar da ce kai ɗan adam ne mai tuntuɓe. In ka yi a wannan lokacin ka tuba, nan gaba ka maimaita, ka ƙara tuban kuma. Can gaba in ka sake maimaitawa kuma, ka ƙara tuban kuma. Shi yasa Allah ce, "Inna Allah yuhibbu tawwabina." Allah yana son masu yawaita tuba. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wanda in ya aikata zunubi ko ya aikata sabo, ya zalunci kansa, ya tuni, sai ya tuna Allah, sai ya nemi gafaran abin da ya aikata. Ba zai ci gaba da aikata ba yana sane, sai dai abun ya zo masa ba da sani ba. Amma mutumin da zai ya ce, "Astaghfirullah, na tuba, na saba Allah yau," amma ya yi booking appointment fa yau da isha'i zai tafi. To irin wannan ba tuba ba ne, ba tuba ba ne, izgili ne. Shi yasa mai Ahalar ya ce, "Wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, wan nadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umri." Atake ana nuna mutum kaza sabo ne, yayi withdrawing, ya bar shi kawai. Ya kullata a cikin zuciyar shi ba zai sake aikata ba har ya mutu. Sai ne riƙa nadama lokacin da ya aikata din, in ya tuna lokacin da yake aikata. A wannan lokacin tuban shi an karɓe shi, shine taubatan nasuha. Don kuma a matsayin shi na ɗan adam, nan gaba bayan watanni, shekara ya maimaita wannan the same abun, baya ture wancan tuban da yayi, kuma ba zai hana shi kuma can ɗin in ya nemi gafaran a yafe masa ba. Allah ya yafe mana, Allah gafarta mana, Allah kyautata ƙarshen mu, Allah ya yi mana bala'i da musiba na corona, Allah karɓi ibadan mu na azumi, Allah kyautata ƙarshen mu, Allah ji kan iyayen mu da kakannin mu, Allah yi wa ƴaƴa da zuri'a wanda aka haifa da wanda za a haifa a nan gaba albarka, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya yi mana wannan bala'in a Najeriya mu da duk duniyar mu gaba ɗaya. Shugabannin mu da suke ƙoƙari wajen tsare rayuka a wannan musiba, Allah saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya su, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi musu biyayya a inda bai kauce wa addinin Allah ba. Allahumma amin. Wanda suke ɗaukan nauyin watsa waɗannan wa'azuzzukan da dukiyansu da abin da za su yi, Allah musu albarka, ya sanya musu a mizani, Allah ƙala yarwata musu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.